Saboda haka wallahi shehu bikin ba. Idan kun kalli halifa, to an ga shehu. Wato kamar ka haɗa kuɗi ne da ₦1000 guda biyu, akwai bambanci? In ka juya wannan, ka juya wannan, ɗai ne. To duk wanda ya kalli halifa ya ga Shehu Ɗahiru Bauchi 100%. Haka kuma duk wanda ya kalli dukkan zuri'a shehu baki ɗayansu ya kalli shehu. Abinda shehu ya bari ba abinda aka bari. To abinda nake so in faɗi a nan, hasarar da muka yi shine tafiyar shehu, amma ba ma baƙin ciki saboda shehu ya bar mana kansa. Mu da muka fito Cote d'Ivoire, da ni da ƙanina Sheikh Muhammadu Sharif Hadi da kuma Muhammadu Hafiz ɗan Shehu Jafaru da Muhammadu Mahi da muka fito daga Katsina. Sannan kuma akwai Sheikh Ahmed Harun, wanda yake musamman ya ce in zan taho to yana cikin tawagata, zai biyo ni mu zo mu ta'aziyya. Sannan Alhaji Abubakar, shi ma daga Damagaram, yana daga cikin wanda tun fiye da wata ɗaya, ni lokacin da aka yi da so shehu ina Pakistan, na yi ƙoƙarin in sadu da halifa ta waya, Allah bai kaddara ba. Na bar sallahu, ban sani ba ko sallahu ya iso. To ala kulli halin ni ma ga na kawo kaina. To Alhaji Abdulkadir Abubakar, fiye da wata 2 muke magana, fiye da wata ɗaya kenan muke magana da shi cewa in dai za ni zo, don Allah ya sanar da shi dan ya rako ni ya zo cikin tawagata a zo a yi wannan ta'aziyya tare. Saboda haka su ma su biyar ne, mu kuma mu huɗu daga Katsina. Sannan kuma ga Ajib daga America, wannan ɗaya ne ga Shehu Hassan, saboda Shehu Hassan ya ba shi ɗiyarsa, yana auren da Shehu Hassan, kuma Shehu Hassan ya rene shi. Saboda haka wannan duka tawagar duk ta Kaula ce baki da mun zo mun wakil Shehu Hassan. An yi da haka? To ni ma na yarda da haka. Saboda haka ina wakiltar Cote d'Ivoire, ina wakiltar Imam Hassan, da mu dukkan mu mashamu Shehu Hassan ne insha Allah. Amma ga shehi na nan Muhammad Hafiz, saboda a gidansu aka daine ni, a nan na tashi a Katsina, a nan ne karatu, sannan ko ya bani kan wasu ina aure. Saka ƴan uwa, ina maku ta'aziyya da harshen dukkan wayanda suka rako baki da. Allah ya ji kan shehu, Allah ya ƙara ma shehu karamar barzahu, Allah ya ƙara haskaka kabarin shehu. Sannan mu karanta mu shehu addu'ar da aka saba a kowane lokaci, shine Fatiha da Qul 11, Salatu Fati 10, hadiya ga maulanmu Shehu Dahiru Bauchi. Ba zan gaya muku kisa yadda aka yi ga shehu ba, ko in faɗi? Shehu ya yadda. Ni na ga shehu tun ina da shekara 10, tun shehu bai bayyana ba. Dalilin nisa na san shehu kuwa, na je makaranta Maiduguri, ina dawowa lokacin azumi, ana azumi, sai na sauka gidan Alhaji Ubarangin. A nan wannan lokaci suna da rai dukkansu. Shi ne mai masaukin baki. Ina ɗan yaro na je aka kai ni, aka ce ga bako daga Maiduguri. Daga ina kake? Aka ce sharifi ne ya fito daga Maiduguri, ce aka yi ba daga gidan Shehu Abdul Fatih. Saboda haka sai ya ce a bani masauki. To lokacin akwai baki da yawa sun zo daga Senegal. Shehu ya zo. Abin da zan ba da wannan tarihi abu biyu ne yasa zan ba da tarihin nan. Da shehu ya zo, ya je wajen Alhaji Baringin shi kaɗai. Shehu, ba zan manta ba, daga ce sai sandarsa sai jakarsa. Da ya zo sai aka kai shi masauki. Shehu bai ji daɗin wannan masaukin ba, sai ya ce mani, "Yaro, akwai hotel nan kusa?" Sai ya ce akwai Usman Memorial Hotel. Sai ya ce, "To ka raka ni, na zo mai gidan nan bai bani karamcin da ya kamata ba, ni ku ba zan iya sauka a cikin inda ya kai ni ba, ba zan fi da aka yi ba, amma wannan ban manta shi ba." Sai na raka shehu ya sauka hotel. Sai ya ce mana gobe, ya ce ni mutumin Bauchi ne, sunana Usman Lahiru Adamu, haka ne? Da bakinsa shehu gamu.
Da Ɗahiru Usman Adamu.
Adamu. Wallahi haka shehu gamu har yanzu manta wannan ba. Na kai shi wannan Usman Memorial, aka ce nawa ne hotel? Aka ce ₦10.
A wannan lokacin Shehu ce mani, "Yaro, gobe ina son da zaran an yi sallah asuba, ni mutumin Bauchi ne, zan koma garinmu. Na zo neman mutumin nan ya taimake ni don in tafi Makka, saboda a garinmu an sa ƙuri'a, ni ko na ɗauki ƙuri'a ban ci ba." Wallahi haka Shehu ya gaya mani. Shi yasa na zo Alhaji Barin ya taimaka mani, amma bai taimaka mani ba. Sai haka zan koma garinmu, amma kai ka zo ka raka ni, ka sa mani taxi in koma tasha in tafi. Shi ai tashar ma kusa take a nan. Ƙarfe 6 ana yi sallah asuba an gama, na taku da yake babu nisa. Na zo na samu Shehu, har ya fito yana jira na. Na raka shi aka samu taxi zai tafi. Sai ce, "Yaro, me kake so in maka? In baka kuɗi ko in maka addu'a?" In shi aka muku Allah mun addu'a. To a nan ne ya faɗi sunan shi jama'a, an team na faɗar da jama'a game da harkar Izala. Sai gashi na da Shehu. Sai na zo na kama Shehu, na ce, "Akramakumullah, an gane ni?" Shi a sai na zayyana masa wannan abu, sai ko ya rungume ni. Ya ce, "Amma baka da mantuwa." To abin da nake so in gaya muku na ƙarshe, yadda na ga Shehu bai ji daɗin ya zo wannan gida ba, sai na iske gashi gashi gabana, shi mutumin da Shehu ya ce bai man yadda nake so ba, shi ya kama Shehu ya zo buɗe ma Shehu mota, yana girmama Shehu. Lokaci kuma ya canza. To wannan abu shi ne dalilin sa nace bari in ba da wannan kissa da asiri insha Allah. Allah ya ji kan Shehu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Mu kuma muna mubaya'a da ɗan uwanmu, kuma muna fatan ƴan uwa ƙannenmu duka baki ɗaya su yi mubaya'a. Idan an haɗa kai, to za mu zama mun zaman lafiya. Ni babban abokin dokta ne, tare muka zauna da shi a Misra, tare muka yi karatu da shi. Shi ko shehi dama ya san inda muke, insha Allah. Wannan babu a faɗi, insha Allah. Fatiha ɗaya, Qul huwallahu 19, bismillah sai Fatiha.
To, Fulfulde.
To.
Fulatanci minti 2 on kam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nda Sarif, derɗiiko meɗen o wolwi Hawsaare.
En wolwi.
Min bo mi wolwa Fulfulde.
Woodi.
Inchallah. Min o waɗi tarihi Shehu radiyallahu, mi ɗon nana Hawsaare na mi nanata. Amma ni kala mi wolwa Fulfulde, hayre nde ɓuri anndugo. To, min bo Shehu radiyallahu anhu, Tariha am be maako muhimmun jiddan.
To.
Wato mi woodi tariha be Shehu men radiyallahu anhu, Maulana Sheikhul Islam, Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu.
Amin.
Don lokacin da Shehu Abdullahi yake zuwa. To, sai to, ngam wakkati Shehu Abdullahi radiyallahu anhu ɗon wara Nigeria, min jogata dammugal Shehu Abdullahi. Ko sey Shehu meɗen bo radiyallahu anhu to wari, o ɗo yaada be Shehu Abdullahi, min ɗon njaada haa Shehu Abdullahi to hootay. Onon kam on andi. To ɗo mi andi Shehu be ɓiɓɓe Shehu pat. Nda ɓe ɗo pat wakkati may mi andi ɓe. To Shehu, sey to wakkati nyaamugo waɗi, Shehu Abdullahi wi'a yam naadi suyukh. Sey mi yaha mi nodda Shehu en pat yimɓe Kaolack. Sey mi sakitina Shehu meɗen Sheikh Tahir radiyallahu anhu. To mi sakitini mo, to mi yehi mi noddi mo, sey mi daro, mi reena, sey to o wi'a to o ɗo wara. Sey mi daro, mi reena mo. Kanko kam sey to min ngardi. Sey to o wurti o wari, sey min kofnira, sey o ardo, sey mi tokka haa min njotta suudu Shehu Abdullahi. Ɓe nyaama nyamdu. Banni wakkati tati pat min ewnata ɓe. Fajiri fuu sey to mi yehi mi reeni mo, to mi sakiti mi ewni mo, mi warda be maako, o wurta. To wakkati feere, sey mi janngani Shehu Abdullahi gasida feere haa Kano. Mi maɓɓi suudu, mi janngi, sey nde mi timmini be yimɓe Kaolack fuu, ɓe nyaami, ɓe hirti, ɓe timmini, be Shehu meɗen man radiyallahu anhu. To sey Shehu Abdullahi wiyata, "Haza ibni wa rabibi, hafiza al-Qur'ana fi bayti." Sey Shehu jali, o wi, "Ma haza alladhi sami'tu aidan huwa hafizul Qur'an? Idhan ma taraka lana shay'an." O jali. To, Sey matla'u qasida may: bidari la udari gayra dari diyari sheikh ya ruhi badari, hunaka buduru jawi sifati gausi tana'ama baluhum bihulal kibari wa gayruhum lahasimuhum biharun wa ma qadru lahasimi bil bihari, unasun baya'u gausal baraya bukuran mattahaki kabtikari. Haa yaago ragare ɗereeji ɗiɗi ɗo heewi. To sey Sehu wi mi hokka mo photocopie, mi hokki mo. Daga ɗon haa saati man kam, asaweere man kam haa timmi, fajiri fuu to mi wari, to wurti, sey o waɗana am junngo ni, o wi'a, "Bidari la udari gayra dari." Nden nden o hokka am junngo. Haa saati may timmi ɗo, haa min acci Kano. To ngam may mi yetti Allah be maajum. Ɗiɗaɓol, njaafe mi ɓedda minti gootel. Mi yehi Kawlaha, wato nde Sehu Jeylani radiyallahu anhu, sehujo am hokki am ɗariga Tijaniya, Sehu Jeylani radiyallahu anhu, be junngo maako. To ngam man, sey mi yehi Kawlaha nde o acci duniya. Nde mi yehi Kawlaha, to kadi sey kullum mi ɗon nelda lettre yaha haa Jola, yottata. Nde Sehu wari, mi ɓinngel peetel fa, mi waɗa juuɗe am fa, mi hokki Sehu lettre, mi wi Sehu am yaranam ɗo haa Jola, nde a hoota Nigeria. Wallahi, kanko ɗon lettre. O wari Bauchi, o sa'i, o sa'i, o yahan Jola, wallahi, o jogi lettre ɗo, o hokki o yaha, o yotti taaniraawo, ɓe nani habaru am, ɓe ɗo Musa Ibrahim ɗo mi jam. Sey kanko yotti, to ɗo, mi ɗo waɗira kayefa be alfahari. Tawadu be marugo bo fahin wafa'u. To min ngetti Allah, min ngetti Sehu meɗen ɗo bo miɗo yetta mo. Sheikh Ibrahim Khalifa Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Min bo wallahi tallahi mi yiɗi mo ngam Allah, ngam o mawɗo, o te'i taaniraaɓe gawsu feere feere. To ngam may o goɗɗo nde naane mi jooɗi haa saare maako, min nyaama nyamdu, sey mi yi bana ɗum saare Hassan Cissé. Wallahi, to mi yetti Allah, mi yetti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Wallahi, a rayuwata ta gidan duniya, a rayuwata ta gidan duniya ban taɓa ba samun inda abin da ya faranta mana rai na ji daɗi. A yau an waye gari ji nake kaman an mini gafara. Saboda ni daga maza zawiyar Mamman Zandar nake, ni sirikin Mamman Zandar ne na Niamey. Saboda haka a dalilin shi babu inda ban je ba aikin Tijaniya. Shi dai ya sani, wannan ma sun sani. Sheikh Tijani Muhammad amini na ne tak kut da kut akan sha'anin Tijaniya. Nan ne ban taɓa ba zauwa, yanzu kuma gashi kamar yanda Sharif Aminu ya faɗi gaskiya ne. Maulana Ɗahiru bai ƙaura ba, ɓuya yayi, tunda yau mu mun zo, mu muna iya alfaharin ma mun gan shi da ran shi ma ba, ko ba haka ba, tunda dai gashi nan da zuriyar da ya bari, to har kalla Allah ya ƙara kiyaye su, Allah ya musu albarka, Allah Ubangiji ya sa masu bin sunnar manzan Allah ne sauran bayan su ma gaba ɗaya. Ɗariƙar Tijaniya Allah ya ɗaukaka ta a duk duniya, Allah ya ɗora musulunci bisa kafirci, Allah ya wargaza kafirai duk inda suke. Jama'a, na gode, na gode, kuma na zo gida, nan gida ne inda nake, ko ba haka ba? Na ji daɗi fiye da yadda nake zato. Salamu alaikum. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum. I'm very happy to be here tonight. I'm Dr. Ahmed Cissé Kane Tijani in Senegal. I came here to present my condolences to the Khalif for the passing of Sheikh, because we had a chance to meet with the Sheikh during his life in Medina last year. Alhamdulillah, I met with Sheikh in his flat in Jabal Omar.
And because we had a project, maybe he can explain a little bit about it. It's the project organized the first World Tijaniya Symposium under the benediction and the blessing of all the Khalifas around the world. And when I talked to the Sheikh about the project, he was so happy. I don't know why, but he said, "I don't do anything. I have to bring you to my father." And we went straight ahead to Medina, me and him in the same car. And we went to the Sheikh. That was the first time I met the Sheikh. Alhamdulillah, Sheikh knows it. This is all barakah. And because I felt that that was one of his biggest dream as a Sheikh, how to make Tijani all together. So I'm very happy today to see this universality of the tariqah throughout all these nationalities who are here. This is the beauty of Islam, and this is the beauty of Tijaniya. I see United States, I see Ivory Coast, I see Cameroon, I see Ghana, Niger. Alhamdulillah. This is all because of the Sheikh. And I know I come here to present him my condolences, but also to say I'm at his service to fulfill the goal we have together that has been blessed by his father. And I am very happy to be here today. It was a Nuraniya day. We had all the wazifa and the haylala. MashaAllah, I was like in another world. So may Allah bless him. May Allah give him long life. And may Allah strengthen the community. May Allah also elevate Tijaniya, because the world is ill. The world is plenty of troubles, and Tijaniya is the response. And I hope and I call all you upon to help him, because I'm here to help him in this project. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I pray also for the Sheikh. May Sheikh Tijani and Sheikh Ibrahim, Sayyidina Muhammad, welcome him in A'la Illiyin, inshallah. And I'm very, very happy to be here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And don't forget to send me the picture and the video. I didn't take anything. We're sending salutations and blessings upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We thank Allah for bringing gatherings like this together in places that we will never meet each other. I have to thank my beloved Sheikh Murabbi, Sheikh Hassan Cisse, my father-in-law, my everything, because he is the door for America. For America, he is the one Sheikh Ibrahim told to come to bring us back to the reality of Allah. And if it wasn't for Sheikh Hassan, we would not know Sheikh Tahirou Bauchi and the giant that he was in the Tariqah. So this is why we pray for Sheikh, for connecting us. My friend, the Khalifa, me and him, we were khadims of the Tariqah, up and down, running, trying to make everything come together. And I want everybody to say Alhamdulillah. Because it's not normal you have a great Sheikh and then you have a great Khalifa. And now you guys are blessed to have Sheikh Tahirou, and now you have the Khalifa, Sheikh Ibrahim. And he's the worker, hard worker for Tijani. If it's in Senegal, if it's in America, anywhere they call him, he comes and he's in service. We too, anywhere we come, we're just here for condolences. Allah put this meeting together. So we want to thank, and be short, I don't want to be long-winded, but we want to thank everybody who came here from every corner of the earth. I don't know what Sharif Amin said, but thank you for the kind words. But May Allah put barakah in this gathering and may He record it for the Day of Judgment, and let us all be in the footsteps of the giant Sheikh Tahir Bauchi. May Allah be pleased with him and give him everything he needed in the next life. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.
Kai kan sai ka cika da addu'a ne. Ko za ka yi magana?